Ƙofa ɗan bautar mata ba ɗan bautar ƙasa ba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da mara da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar ƙasa ɗan bautar mata, littafi na uku. Yayin da littafi na biyu mun dakata ne daidai inda da safe ta miƙa mata ai kuwa abban Isan yayi ta faɗa ina ta samo wayar 60,000. Ƙarya Anti Salma ta shirya mishi sannan ya haƙura. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata ko? To, sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Haka rayuwa ke tafiya kullum da ƙaryan da Fatima za ta haɗa mata ta samu ta amshi wani abu a hannun shi har lokacin tafiyar su Zuru Allah ya yi. Nan ma wata hidima ya yi domin turmin atamfa guda biyu manya-manya. Manyan Arabian performance kusan kala huɗu da tarkacen sabulai ya haɗa aka yi wa Umma, banda kuɗi 50,000 na kashewa da ya bata. Ana gobe za su wuce ya zo suka yi sallama, babu yadda bai yi ba ya raɓi jikinta amma ƙememe ta ƙi amincewa. Ran shi ya ɓaci ya shiga masifa, ita kenan kullum da excuse iri-iri da shi da ya fara gajiya, gwara fa kawai ta sanar da shi matsayin shi idan ba son shi ne take yi ba, amma ba zai zauna ya zuba mata idanuwa yana mata hidima tana kaucewa ba. Dole fa a yi ɗaya, ko ta ba shi haɗin kai ko a san na yi. A zuciye ta buɗe motar ta fita gida ta tafi domin zuciyar ta ɓaci ta yi sosai. To, namiji mai nuna wa mace mai tarshe a fili, don haka duk abin da zai faru ya faru kawai. Mamaki ta bashi yadda ta iya barin shi yana magana ko haƙuri bata bashi ba. Ƙofa yayi, wallahi sai na yi maganin ki, zaki san ko ni waye. Sakarkarun ni ba irin sakarkarun mazan nan ba ne da ake rainawa hankali. Na biyu. Tun da safe abban Isan ya kai su tasha, kuɗin mutum uku ya biya musu yadda za su ji daɗin zama a gidan baya. Aiko ba ɗauki lokaci mai tsayi ba motar su ta tashi zuwa Zuru. Cikin mota babu abin da take sai tunanin rayuwa, irin zaman da take da Alhaji Shamsu, ita dai ta san bata taɓa jin son shi a zuciyarta ba ko so ɗaya. Kwata-kwata halayya da ɗabi'un shi ma ba su mata ba. Anya kuwa wankin hula ba zai kai ta dare ba? Duba da yadda Fatima ke zuga ta sai amsan kuɗin shi take yi, babu wanda ya sani a gida. Yanzu idan ya ce ta biya shi daga ina za ta soma? Thank God. Bata taɓa kuɗin ba, 500,000 suna nan cif, 50 ɗin farko ne kacal. Ta kacalcala su, ta yi kayan sallah set biyu masu kyau da tsada daga Kaduna. A cewar Fatima bai kamata Big Girl da ita kowa ya santa tana aikin gwamnati ga salary mai tsoka amma ba a ganin ta ta ɗaura manyan kaya ba. Ko da ta waiga gefen anti ta yi bacci abunta, kasancewa a daren jiya ta sha soyayya da mijinta wanda kuma kun sani bana shiga ɗakin su. Yau kuma da wuri suka tashi, Isan ce ke ta kalle-kalle tana zuba surutai irin nasu na yara. Awanni 3 ta kawo su Koko Base LG, na aka ɗan tsaya saboda masu jin yunwa ko wani lalura su yi kafin a ci gaba da tafiya. Ke ba za ki fita ba? Cewar Anti Salma. Girgiza kai kawai ta yi. Anti Salma ta kama hannun Isan suka nufi public toilet. Ta biya suka shiga domin rage mararta. Suna dawowa ta tsaya mata abun nan na milk da biskit suka dawo cikin mota. Da yake sun yi breakfast, Isan kawai ta ci abunta. Masu bread ke ta zagaye su, Farida ta fidda wanki aka ba su manya na 200 na 300 guda uku. Anti Salma dai na kallon ta har suka ci gaba da tafiya. Kowa shirwa suka wuce mafara mahuta. A haka dai sai ga su a city gari, wato welcome to Zuru. Gari mai ɗumbin tarihi wanda ake yi wa laƙabi da a community where soldiering is a family pride. Saboda kusan kowane zuriya a yankin suna da ma'aikacin kaki wato army. Suna da akwai yalwar arziki duba da yadda mazaunan garin suka mayar da noma tushen arzikinsu. Their main occupation is farming and going to army. Wurin neman ilimi ma ba a bar su a baya ba domin suna da babban kwalejin noma, College of Agric, da Saham College of Health Technology wanda aka buɗe ba da jimawa ba. Zuru na ɗaya daga cikin local government na Kebbi da ke ɗauke da ɗimbin tarihi a Najeriya. Sun tara manyan sojoji irin su anya za a kama suna? To jama'a, wanda dai kuka taɓa ji dai gaba ɗaya dai a Bauchi State daga January 1980, oh, ya tafi kenan.
Brigadier Muhammad Sani Sami, Sarkin Zuru mai ci a yanzu, wanda ya taɓa yin kwamandan Bauchi State daga January 1984 zuwa August 1985 during military regime of Major General Muhammadu Buhari G RTD, Major Gen Muhammad Magoro, wanda ya yi sanata a 2011, former Chief of Army Staff RTD Nigeria Limited kenan ko retire ko mai oho. Ishaya ba mai yi, late Major General Tanko Ayuba, Colonel Sumaila Yombe Dabai. Shi yasa ake alakanta ma'anar Zuru da a land where lion live. Ke, Farida, wai tunanin me kike haka har an tsaya baki sani ba? Na'am anti, ba komai ba fa, amma tafiyar ta yi sauri ko? Ban sani ba. Ta amsa asali domin labarin Farida ya fara bata haushi. Ya yarinya tana zaune kawai sai ta kama musu wani tunani. Anti, ba tunani take ba fa, tana bani labarin ya ma Zuru. A caba suka samu wanda zai kai su Tudun Wada Sabon Gari. Garin akwai faran karanci a daidaita sahu, har ƙofar gida kuwa aka aje su da kayansu. Ai kuwa Nafisa ta fita a guje ta rungumi Isan tana iso. Dalla malama jaye kamar wata mahaukaciya, wai mutum ya girma amma har yanzu yana abu kamar jariri. Kai anti Farida, na yi missing ɗinki ne fa. Tsaki ta ja tare da ɗibar kayanta da suka iso da su, tana shiga ɗan madaidaicin gidansu mai ɗakuna biyu da falo, sai toilet haɗe da bathroom a cikin gidan. Kicin ma haka. Anti Salma dariyarsu kawai take yi domin ta san 'yan drama ne. Umma na zaune falo tana sauraron FM radio ta ji sallamar su. Maraba da mutanen birnin Kebbi, kun sha hanya. Fuskar ta ɗauke da fara ta amsa, wallahi ko Umma, ya muka same ku? Lafiya lauya, ɗawainiya da Farida. Kai, alhamdulillahi Umma. Nafisa, ɗauko musu abinci mana, kina tsaye akan mutane sai washe baki kike kamar wata gonar auduga. Sallama Farida ta yi da sauran kayan su niki-niki ta kai ɗakin Umma, sannan suka gaisa da kyau. Ganyen rama ne aka soya da man kaɗai wanda ya ji daddawa na ainihin kalwa da fresh attarugu da tattasai, sai kamshin albasa yake. Gefe ɗaya kuma tun ainihin farar shinkafa ce da miyar zogale wanda ya ji gyaɗa da nama ƙaramin dabba. Gefe ɗaya kuma kunun zaƙin dawa ne da dankali ya yi sanyi sosai cikin jog. Isan sarkin son ganye, aiko bata bi ta kan miyar ba, ta fara cin ganye. Bayan sun kammala ne Nafisa ta kwashe kayan tare da gyara wurin, suka koma gindin bishiyar mangoro da ke cikin gidan suna shan iska kasancewar an ɗauke wutar NEPA. Umma ce ta tsira wa Farida idanuwa na ɗan lokaci. Yanzu Salman, ba za ku yi ma wannan yarinya faɗa ta fitar da mijin aure ba? Saboda Allah duk warinta a nan sun yi aure daga masu yara biyu sai uku. Cikin girmamawa Salman ta amsa, Umma, komi fa lokaci ne, addu'ar ku kawai muke da nema, Allah ya zaba mata mafi alkhairi. Haka kike faɗi kowane lokaci, kuma goya mata baya tana iya sheginta iri-iri, idan wannan ya fito baya kwana biyu ta canza. Kusan sau uku kenan tana kawo miji, sai magana ta yi nisa ta ce ba mijin aure bane. A ƙara haƙuri dai, duk wanda suka zo suka tafi dama can ba rabonta bane, domin babu mai auren mijin wani ko matar wani. Na gaji da jin wannan bayani Salma. Aƙalla shekaru Farida sun kai kimanin 23 zuwa da huɗu lokacin da take karatu kun hana ta tsayar da miji tun tana sha'awar har tana ana santa ana santa. Yanzu shekaru 2 kenan da kammala karatu amma babu tsayayyen mijin aure. Wai baki san mace duk kwanan duniya rage kyau take da tsari ba? Wallahi Salma, banda babban tashin hankali a gabana da ya wuce Farida. Ƙwara ita Nafisa yanzu za ta kammala secondary school, ko ita ɗin ma idan ta samu miji aurar da ita zan yi. Shiru kawai Salma ta yi domin Umma ta fi su gaskiya. Bambamin faɗa ta ci gaba da yi tana ƙari har aka kira sallah suka watse. Ko da aka ciro kayan tsaraba da Alhaji Shamsu ya bata a matsayin na Umma, da ƙyar ta amsa tana ɗaure fuska domin bata sanar da Umma wani ne ya bayar ba. Ai kuwa tun daga ranar Juma'a bata sakar wa Farida fuska, gani take dai da gangan ta ki tsayar da hankalinta ta yi aure. Abin duniya duk ya biya ishe ta, ga Alhaji Shamsu ya dame ta da waya yana son sanin matsayin shi, idan ba haka ba dole ta biya shi duk abin da ya bata. Ita kuma Fatima sun tafi aikin hajji da Daɗi, su ba a samunta. Tare da Anti Salma suka zaga dangi cikin garin Zuru da kewaye, duk inda suka shiga maganar kenan Farida ta tsaya ruwan ido. Da suka isa gidan iyayen Anti Salma nan take ta kulle kanta a toilet ta sha kuka mai isarta, wanda Anti Salman tana hankalci da duk abin da take. Bayan sun dawo an shiga kwanciya.
Dama ɗakin ya Jamilu ta samar nan suke sauka shi da matar shi idan sun zo. Da yake babban ɗaki ne, Ummu kuma na ciki nata ciki da falo. Tun da suka zo tare da Farida suka kwana kafin ya iso ta koma ɗakin Umma. In ya iso za ta koma can. Farida tashi, Farida tashi mu yi magana. Na fahimta. Babu musu ta tashi zaune domin bacci ya gagari idanuwanta. Farida, Farida, idanuwanki, ki runtse idanunki, ki taushe kunnenki, ki runtse idanuwanki, ki toshe kunnenki daga jin duk ganin abin da kike da ake faɗa kanki. Na san kin kai munzalin aure, mace kike baliga mai lafiya kuma kina ci, kina ƙoshi, dole ki ji sha'awar ɗa namiji. Aure, mutuwa, haihuwa lokaci ne, babu wanda isa ya ce ya shirya musu domin zuwa suke lokaci ɗaya. Duk surutun da za yi a kanki idan lokaci bai yi ba, auren nan ba zai yi kanshi ba. Dole sai kin yi aure kuma kin daure da addu'a tukan za ki samu wannan dama. Ɗaura niyya da koma Ɗaura niyya zaki da kuma ba mu wani daga cikin masu neman ki dama. Wannan kaɗai zai nuna wa duniya kin saka abun a cikin rayuwarki, musamman Umma wacce ke cikin halin damuwa kuma ban ga laifinta ba. Domin baba ya rasu ya barta da ku, babu wanda ya taimaka mata da komi na ɗawainiyar ku, ci, sha, sutura da ilimi. Sai ɗan uwanku da taimakon Allah kika samu ingantacciyar rayuwa. Saboda haka ya zama na dole ki ɗauki ɗamarar faranta zuciyar Umma. Shawara, mai zai hana ki ba Alhaji Shamsu dama ya zo ya ga yayanku? Idan Allah ya sa da shi za a yi shikenan, idan kuma ba alheri ba ne sai Allah ya kawo mana na gaba. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke. Dama anti ya matsa mun akan haka, na ce ya bari mu tafi gida zan yi shawara, abin da na yanke zan sanar da shi. Amma wani hanzari ba gudu ba anti. Wallahi ba na son shi ko kaɗan. Baya cikin irin mazan da nake so, gashi tsoho ne sosai da. Farida, wannan ba matsala ba ne, a hankali idan kuka fahimci juna za ki so shi. Maganar baya cikin tsarin wanda kike so, ki aje shi a gefe, domin ba lallai ba ne a rayuwarka ka samu abin da kake so, musamman akan mijin aure mutum ɗaya. Mutum baya taɓa samun 100%. Wallahi gwara ki aure elderly man da yaro wanda bai san ciwon kanshi ba bare ya san ciwon kanki. Saboda haka a word is enough for the wise. Na gode Anti Salma, zan yi istihara akan lamarin shi. Beta. Addu'a bacci suka shafa, kowanne ya kwanta ciki tunani iri-iri a zuciyar shi har bacci ya kwashe su. Shawara ta yanke da za ta cire layin nata na MTN har su koma Kebbi, hakan ne kawai zai bata cikakkiyar natsuwa ta samu daman fuskantar abin da ke gabanta, saboda ba kowa ne ya san layin Airtel nata ba. Ana gobe bukin sallah ta yi wa Isan da Nafisa kitso, saboda ita da Anti Salma salon za su a gyara musu gashi bayan kwana 2 su yi kitso. Aiki sosai suka sha na gyaran kaji da za su yi abinci ranar sallah, sai tafasasshen tumatir na biya ga kek da za su na raba ma mutane. A ranar da dare abban Isan ya iso, aikuwa da maganar Farida Umma ta tarbe shi sosai, ta nuna masa ɓacin ranta, sai haƙuri yake bata. Washe garin sallah da safe suka dafa white rice da stew, sai salad cream da suka haɗa pepper chicken da zobo drink na abokan abban Isan da zai shigo da su idan sun dawo masallaci. Suna kammala suka sheƙa wanka, kowace ta sha kwalliyarta, ana ta hotuna da wayar Farida har aka dawo masallaci suka yi serving abinci ma bakin abban Isan, sannan suka nufi salon nan kusa da gida. Kafin a gama yanka su sun yi aikin naman layya. A ranar da kayan ciki kawai suka soya har zuwa da safe suka yi aikin nama, saboda Anti Salma za ta fi yinin gidan iyayenta wanda aka suka saba kullum in shekara yayi. Haka dai aka yi bikin sallah aka kammala, wanda Farida ba wani daɗin shi ta ji ba saboda yadda Umma ta canza mata kwata-kwata ranar da za su dawo, saboda babu irin faɗan da bata sha a wurin ummanta ba. Haka ta ci kukanta ta gaji. Cikin mota sai faɗa ban Isan yake mata. Sati ɗaya ya bata ta fitar da koma wane ne, idan ba haka ba zai mugun saba mata. Komi ya kwance ma Farida, babu inda za ta raba ta ji daɗi, dama saboda su Fatima ba su dawo ba har a lokacin shine dalilin da yasa ta ƙi buɗe layinta na MTN. Bangaren Alhaji Shamsu kuwa ya shiga damuwa sosai, yana ganin banza za ta sha shi tunda Farida ta wawuri kuɗi mai tsoka ba ya samun ta a waya. Ya bincika wurin aikin su, an sanar da shi ba ta yi resuming ba. Sai saƙayawa yake da warwarewa ta yadda zai bullo ma lamarin. Anti Salma kaɗai ke ba ta ƙwarin gwiwa da shawarwari na gaba. Abban Ihsan kuwa gaisawa kawai yake shiga tsakaninsu. Kwana 3 da faruwar haka jirgin su Fatima ya sauka a Sokoto State. Daga nan ba su wani tsaya ba suka kamo hanyar birnin Kebbi da yamma. Ai kuwa gidansu cike da jama'a 'yan jiran tsaraba. Sai da kura ta lafa sannan ta ɗauko ƙaramar wayarta da ta bari a gida, cikin layinta na MTN yake, namban Farida ta fara kira. Lokacin ta gama shan faɗa abban Isan kenan, ta koma ɗaki tana sharar hawaye ta ga kiran Fatima. Cike da zumuɗi ta ɗaga. "Mutuniyar, yaushe a gari?" "Wallahi yau da yamma nan duk na ƙagara in ji muryarki." "Hajiya Fatima kenan, kun da lafiya?" "Lafiya ƙalau, Hajiya Farida." Suka saka dariya duka. "Allah ya sa an yi ibada karɓaɓɓiya. Amin, dan darajar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam." Dan jin Farida ta yi saboda tana son faɗin matsalarta kuma tana ganin bai dace ta ɗaga mata hankali daga dawowarta ba. "Na ji kin yi shiru, ya dai?" Kuka ta fashe da shi. "Akwai damuwa Fatima, ina cikin tsaka mai wuya." "Subhanallah Farida, menene zafi haka na kuka?" Cikin kuka ta kwashe komai ta sanar da ita. Nan take idanuwan Fatima suka cika da ruwa sosai domin matsalar rashin iyaye mijin aure na ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ta matsawa dadinsu aka tafi hajjin bana da ita, saboda duk gidan babu yaron da aka taɓa biyawa, ita ce ta farko aka biya mata ta tafi hajji. "Ki kwantar da hankalinki Farida, wallahi na yi mana addu'a sosai, insha Allah cikin shekarar nan kowace za ta samu mijin aure. Za mu bar gabar iyaye, gobe zan samu lokacin in shigo, kin ji ko?" "Haba, ainihin ya kamata in shigo, kawai ki dubi hanya na, zan shigo da safe. Allah ya tashe mu lafiya." Suka yi sallama. Da safen bayan ta kammala ayyukan da ta saba, ta shirya tsaf cikin karamar ABC Works ɗinkin dogon riga fitted play. Ba ta yi amfani da ɗan kwali ba, kawai ta yi rolling mayafi ta sallami Anti Salma ta wuce. Bakin gate ɗan acaɓa ya aje ta. Knocking gate ɗin ta yi, security ya leko ta ƙaramin window. Yana ganin ita ce ya washe baki tare da buɗe mata suka gaisa. Kana shigowa ta yi farfajiyar gidan ma keke. Makale yake da interlock, gefe ɗaya kuma rumfar aje motoci ne, a ɗaya gefen garden ne babba wanda ya kasu kashi biyu, gefe ɗaya kayan lambu, ɗayan gefen ƙananan dabbobi ne, gwanin ban sha'awa wanda ake kallo. Steps ta haura wanda zai sada ta da babban falon gidan. Ai kuwa tana sallama mutane ne makil, maza da mata, manya da yara, 'yan zuwa barka da dawowa. Haka ta ratsa su har ta isa falon momin su. Nan ma manyan mata 'yan siyasa ne. Gaisuwa ta kwasa, momi na mata tsiya sai yau ta ga damar leƙo su tunda Fatima ta dawo. Murmushi kawai ta saki, daga nan ta nufi ɗakin Fatima wanda ya gaji da haɗuwa domin ko toilet ɗin ta abin kallo ne. Har lokacin Fatima bata tashi daga bacci ba, tana kwance. Curtains ta yaye tare da buɗe glass window na ɗakin, haske ya bayyana. Cikin jan tsaki ta fara masifa suka haɗa ido da Farida. "Ai dama na san babu wanda zai mun wannan rainin wayon sai ke. Na yi miki baccin tun jiya har yanzu 11 da ƙarfe da minti 30. Kada ki ga laifina. Tun da muka tafi Saudiya babu hutu, kullum cikin ibada. Ba dole in yi bacci ba tun da na dawo gida yanzu. Yanzu dai tashi ki watsa ruwa, zan amso breakfast ɗinki wurin Inna Hussein. Mai girkin gidan kenan." Yaya bed cover ta yi daga jikinta, ta zuro kafanta ƙasa, daga ita sai wata 'yar figigiyar riga net sleeping dress, komai na jikinta ba bayyananne ne amma ba zan faɗa muku yadda yake ba. Tawul ta ɗauko cikin wardrobe ta ɗauka, sai binta da idanuwa Farida ke yi domin ta ƙara haske da sheƙi, fatar ta yayi luwu kamar hutu ya bayyana a jikinta. Ka ji fa wai kama. Kin isa ki je wannan garin ki ce wannan ƙasa mai albarkan ki ce wani kama? Ai ba wani maganan kama. Ni ma nan da kuke kallo ina zuwa can bature zan zama. Tana shiga toilet Farida ta gyara gadon tare da gyara komai a mazaunin shi domin ta san halin Fatima, lazy girl ce ta ƙarshe. Wani corridor ta nufa ya sada ta da open kitchen inda masu aikin gidan ke girki. Ta ga sabbin fuskoki kawowa ta tambaye su Inna Hussein. Suka ce tana ƙaramin kitchen na cikin gidan. Ai kuwa nan ta saka ta kece. Ta saka ta tawala ta haɗa wa mai gidan breakfast. Tsaye ta yi shiru tana tausayin 'yar tsohuwar. Wai a ce mace ba za ta iya haɗa ma mijinta ko ruwan shayi ba sai masu aiki? Ƙalubale gare ku matan aure, musamman matan masu kuɗi.
Mulki, 'yan siyasa ko wani babban ɗan kasuwa ko kuma wanda ya tarawa sosai. Sai ka ga mace a gidan mijinta ko kara ba za ta iya yi, ƙawarta sai masu aiki. Kai komi fa mai aiki. Mai aiki ita ce shara, wanke-wanke, girki, wanki, guga da sauransu. Ke a matsayinki na matar gida, menene amfaninki? Wa ya faɗa miki ana yin aure ne don a huta? Shin a gidanku ba a sanar da ke aure kacokan gaba ɗayanta aure ibada ba ce? Ko haka kika taso kika ga mahaifiyarki na yi? Wallahi akwai mace da na sani tun da mijinta ya aure ta bai san daɗinta ba. Bai san daɗin abincinta ba, haka suke zaune shekaru 6 kenan. Tare da mai aiki aka haɗo ta daga gidansu, saboda haka a gidan ta mai aiki take komi. Kwanciyar aure sai yayi da ƙyar yake ƙwatar haƙƙin shi, tun yana matsawa har ya haƙura ya ƙyale ta, wanda idan ya fita waje bata san ma irin matan da yake hulɗa da su ba. Akwai wacce kuma saboda ta manyanta, wato shekaranta 45, ta bar kwanan ɗakin mijinta kwata-kwata, girki, gyaran ɗakin shi, wankin underwears nashi da ku duk 'yan aikin gidan ne ke yi. Shi ma idan ya fita bata san abin da yake aikatawa ba, domin dai duk girma da shekarun namiji yana da buƙatar mace a kusa da shi. Haka mace duk shekarunta matuƙar tana da lafiya tana buƙatar namiji. Ya 'yan uwa mata, za ku natsu ku saurari abin da za ta faɗa. Don Allah ki wanke zuciyarki, ki duba, ki duba da nazari da tunani, ki ji wannan bayani, ki auna ki gani, shin abin da zan faɗa gaskiya ne? Mu sani wannan duniya da Allah mai girma da buwaya ya halicce mu a cikinta ƙararriya ce. In kika duba a cikin annabawa, ina Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sun koma ga Allah. Ina kuma ɗan Adam? Ina kuma waɗanda suka keta haddin Allah, suke ɓarna bayan ƙasa, suka yi fasadi san ransu irin su Fir'auna da Hamana, Namruzu, Kan'ana, Abu Jahil da Abu Lahab, su ma duk sun koma ga Allah. Don haka babu wani garanti da kike da shi a duniya na samun tsira a lahira face mace ta bi Allah da manzansa, ta ji tsoron Allah a cikin rayuwar aurenta da rayuwarta na yau da kullum, domin duk wani abu da zaki samu a nan duniya ɗayan biyu ne zai faru: ko ki mutu ki bar shi a duniya, ko kuma kina kallo abin da kika tara ya fi ƙarfinki saboda tsufa ko halin rashin lafiya. Dole kuma idan kin mutu ki haɗu da Allah akan abubuwan da kika aikata. Amma idan kika yi haƙuri a zaman aurenki, wallahi ko da cutarki mijinki ke yi, Allah zai miki sakayya ta hanyar da baki sani ba, baki zato ba, kuma ki mutu ki sadu da rahamar Allah a bisa haƙuri da kika yi kika masa biyayya. Ban san wani irin rashin natsuwa da surutu ke damun matan yanzu ba. Sun mayar da sirrin aurensu kamar wani shahararren series film ne, wanda a dole kowa sai ya sani, kowa sai ya ji yadda suka zauna da miji, miji kaza, miji kaza, miji kaza. Labarin Sadiq namiji suke badawa. To, ma saurare, ba fa ni ba ne. Dama yanzu za ku ce ni ne ko? To ba ni ba ne, ita ta yi. Halimatu Sadiya ita ce ta yi Lima, ita ta gaya muku, ba ni ba ne. Ni ɗan saƙo ne. Saboda haka ma saurare, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannu da aiki. Inna lillahi Hussein, a Farida ce fa yau a gidan namu. Ya mutan gida, yar albarka? Lafiya kalau suke, ya aiki? Gashi nan muna fama Farida, sannu. Inna lillahi Hussein, bara in kama miki. Ayya, da kin bar shi. Ai na kuwa kammala ma. Dam, ji ta yi. Dama kayan karin kumallo Fatima na zo ɗauka. Wai, ai ko ban haɗa ba, saboda na ga tana bacci. Kada a dafa ya huce bata tashi ba. Dama me zaki dafa mata? Ai kin san mutumin take abincinta baya wuce indomie ne. Bari zan haɗa mata. Ci gaba da aikin ki. Nan take ta ɗiba fresh tattasai da attarugu haɗe da albasai, ta yi blending nashi a manual hand blender. Dama akwai ruwan zafi cikin wama, kawai ta haɗa, ta kunna gas cooker, ta ɗauro, nan da nan ya tafasa, ta zuba indomie kawai. Saman electric cooker ta soya musu wai omelette. Suna ɗan taɓa hira da inna lillahi Hussein. Har indomie ya dafu ta kwashe a babban round tire ta nufi ɗakin da shi. Kai, wannan sunan fa haka sunanta yake, kuma gaskiya ne zan dinga ce Inna Hussein kawai.
Gimbiya ta shirya cikin yellow armless short gown, sai kamshi take zubawa tamkar wata wanda ta fito daga Neja Delta, daga akai kaji daga Neja Delta, saboda daga Niger Mina ta fito. In ma kuna son ku ji na faɗa ne, ba zan faɗi garin ku ba, daga Niger ta fito. Lafiya dai kike ko? Na ta Inna Hussein ne aiki. Ko dai kin taya ta aiki ba? Tana leƙa plate ɗin. Daga nan wannan Indomie ba ita ce ta dafa shi ba, na sani, ta faɗa cikin ɓacin rai. Ko ma dai menene, ke dai ba an dafa miki ba, sai ki tashi ki ci, lazy girl kawai. Ƙofa ta yi ta fara ci a hankali, can har ta yi rabi ta ɗago. Ke ba za ki ci ba ne? Oho, sai dai cikinki ya ɗauka ko? A ci, a ci daɗi lafiya. Sai da ta kammala ta tura sauran gefe tare tana kwalawa mai aiki kira. Wata yarinya ta shigo, "Kwashi plate ɗin ki fitar, akwai wani lemo a cikin babban gora da na dawo da shi jiya, ki ɗaura saman tire da kwas biyu ki kawo." Farida sai kallon bakin Fatima take yadda take wani bada oda kamar wata matar gwamna. Wani babban jaka ta janyo tare da Nigerian kayan ciki a ƙasa saman tais. "Wannan tsarabar ki ce saboda kayan ba su iso ba." Cike da farin ciki ta ɗauko ta zo wurin kayan. "Kai Fatima, har da wasu tsaraba kuma? Ai in faɗa miki kaya sosai na jido, sai faɗa da ke dole aka rage wasu, daga baya ma za a sako min." Duba kayan ta shiga yi, akwai abaya guda biyu masu kyau sosai da gani suna da tsada, hijab guda biyu madaidaita farare masu igiya a baya, takalmin maza, kayan bacci biyu da wani box mai kyau. Zoben azurfa ne mai stone fari kal, an zagaye zoben. Babban stone ɗin, ƙananan stones kaloli-kaloli masu ɗaukar ido. Sai wristwatch golden color mai stone shi ma. Sai haƙorin Makka na ainihin zinare cikin ƙaramin container. Rungume Fatima ta yi cikin farin ciki domin Allah ya yi ta mace mai son haƙorin Makka sosai, domin ko wanda ke bakinta lokacin da momin su Fatima ta tafi Makka ta sayo mata shi, amma ba ainihin zinari ba ne. "Na gode sosai Fatima, Allah ya bar zumunci ya nuna mana mun shiga gidajen mazajen mu lafiya." Farida kenan, wallahi jin ki nake yi kamar ciki ɗaya muka fito. Allah ya sanya min son ki da tausayin ki a zuciyata, saboda haka komai zan iya miki domin faranta zuciyarki. Wani leda ta ɗauko, kayan wasan yara ne, wannan na Isan ne, domin dai na duba ban da tabbacin size ɗinta na takalmi ko kaya. Kin ga takalman nan na abban Isan ne, riguna naki da anti hijab. Riguna naki da na anti, hijab kuma naki da na Nafisa, kayan bacci duka naki ne da sauran tarkace. Insha Allah idan kayan sun iso akwai abin da na tanadar ma Umma a ciki. Shiru kawai ta yi tana kallon bakin Fatima domin ta rasa ma me za ta mata wanda zai nuna mata irin farin cikin da take ciki a daidai wannan lokaci. "Malama, kallon lafiya? Dan Allah cire, cire, cire hauren nan mu saka sabo. Kin ga irin nawa ne, wallahi 35K na saya kuɗin Najeriya." Cirewa ta yi Fatima ta ciro wani auduga da farin gari a kwantaina ɗin. Ta goge wurin da za su saka ɗin sosai take murzawa kafin ta ciro shi ta saka mata. Ɗas kamar an auna da haƙorinta ya zauna, sai sheƙi yake a bakinta tamkar ita ne ta fito Saudiyan. To ba ni na je ba. "Hajiya Farida, kin ga yadda ya amshi bakinki kuwa? Masha Allah." Dariya ta yi suna tattara kayan cikin bag ɗin. Gyaran murya ta yi, "Farida, Allah ya san a yanzu bana da wani buri da ya wuce mu yi aure, kowace ta zauna a ɗakin mijinta cikin kwanciyar hankali, sai dai kash, love seems not to favor us. Kowane ɗan iska da irin tashi salon yaudara yake zuwa. Babu mai gaskiya, babu na aure, sai iskanci. Burin kowane namiji a yanzu mace ta yarda da shi, ta ba shi jikinta akan zai bata wani abun duniya. Wanda da kin yarda kin bashi jikinki shikenan kun yi hannun riga. Soyayyar da yake nuna miki ma zai fara raguwa. Zai dinga raguwa, zai rinka raguwa. The extent da kwata-kwata ma ba za ki sake saka shi a ido ba. Wallahi, wallahi wannan dalili na ɗaya daga cikin abin da ya sa na mayar da wani ɗa namiji ƙofa Dole ya bauta mun, kuma ba zai taɓa samun abin da yake so ba da yardan Allah, domin Allah ya ga zuciyata kuma ya san manufata na yi hakan. Farida, ba zan so ki aure Alhaji Shamsu ba saboda ba mijin aure ba ne. Ko rantsuwa da ne ba zan yi kafara akan Alhaji Shamsu ba. Jikinki yake so. Idan har ya samu, za ki ga wulaƙanci a duniya, Farida. Amma dai akwai hanya da za mu bi ta yadda za mu gane tsakani da Allah yake son ki ko jikinki kaɗai yake so. Ina so idan kika koma gida ki buɗe layinki, ki ce ya zo kina son ganin shi. Idan ya zo ki nuna mishi kina son shi, amma ƙaddara ta riga fata saboda ‘Yan gulma. Ni ba na son wani sauri sauri, wallahi tallahi, har kuna ta sauri sauri kuna son guji. Saboda me ya faru da ita? To ba zan faɗa ba, ma da littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Dan na san kowa ya buɗe kunne yana son ya ji. Kuma ina godiya sosai Zaliha. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na ga gida da aka buɗe min na musamman, wato a WhatsApp. Sadiq Namiji One Fans. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar ƙauna. Irin fa sosai ɗin nan fa, godiyan fa sosai fa. Na gode. Ke kuma ya hana su, ina ta neman ki ban ganki ba, ina kika shiga? Ina neman ki, to ki san ina neman ki. Ku gaya mata ina neman ta. Ƙofa ɗan bautar mata ba ɗan bautar ƙasa ba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da mara da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar ƙasa ɗan bautar mata, littafi na uku. Yayin da littafi na biyu mun dakata ne daidai inda da safe ta miƙa mata, ai kuwa abban Isan yayi ta faɗa ina ta samo wayar 60,000. Ƙarya Anti Salma ta shirya mishi sannan ya haƙura. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata ko? To, sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci.